Is it? Maciji kika gani?
Mommy, what am I saying here, Mommy? Hey! Ina kika samu wannan driver mai rawan kai haka? Who told you to touch my bag? Mom!
Yes, my baby.
Mommy, ki gani fa ko hand gloves she's not wearing?
Ke kike cewa?
Safan hannu.
Eh, shi ba kya sawa, me yasa?
Zan sa, zan sa.
What the hell? Mommy!
Yes, my baby.
Ina fatan dai kun gaisa kuma kun daidaita kanku.
Mommy, gaskiya kar ku ƙara tura ni in je in samu namiji irin wannan. Because he's not my type.
Amji mana da Allah, kar ki rena mutane hankali mana.
My goodness. This is so why I can never date a Nigerian man.
Sai wani ƙaryar turanci take yi mutane.
Wannan gaba ɗaya ba shine plans ɗinmu ba.
Surayya, kin taɓa ganin kuskure a cikin aikina? Dole ne sai ka koya ma kanka ɗabi'un da ba naka ba. Za a ga acting kala-kala har sai na koya wa zuciyar Umar tsananin tausayina. Sannan shi kuma in gama da shi.
Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Duk abin da ya shafi Hajiya ba zan taɓa yadda wani zo ya tsare ta da wani maganar rashin mutunci ba.
Idan zan iya yafe wasu laifukan, wasu laifukan ba zan iya yafe ba. Dole, dole akwai abin da suke shiryawa.
Yana da muhimmanci ka adana su saboda muhimmancinsu a rayuwanka da rayuwata.
Da Allah ina neman wata alfarma a wurinka. Don Allah ka ce kana sona. Yau ɗaya ina so na ji furcin nan daga bakin ka, ya Umar.
Yanzu wai har sai na furta ina son ki kafin ki tabbatar da soyayya ta ki?
Baka taɓa ce min kana sona ba. Don Allah ina so yau ka ajiye min wannan tarihin. Zai zama abin tunawa a gare ni bayan tafiyarka.
A'a, Nafisa, soyayya ba furuci ba ne.
Sorry. Allah ka furta min kalmar kana so. Tabbas ba ni da masoyi. Ba ni da masoyi.
Ina son ki ba kuma wai dan na fi ƙarfin ki ba. Ina son ki ba wai dan na fi ki matsayi ba. A ina son ki ne tsakanina da Allah.
Surayya, menene za ki shigo min ɗaki babu sallama?
Ke fa kika ce na san ta yanda zan shiga jikin shi fa.
Ga ki kamar wayayya. Ashe kanki a tukunya yake. To ko ni ne da kika gani tsohuwa kika bani aiki akan Umar, cikin lokaci kankani zan sace zuciyarsa.
Ki yi haƙuri.
Wai ni Maryam, yaushe rashin kunya ta shiga tsakaninmu da ke?
Ina yin haka ne kawai akan aikina.
Idan kika rasa aikin, na ga ina za ki je ki riƙa ba da umarni.
Babu buƙatar haka, yanzu za ka sa hannu, saboda yanzu zan je a yi lissafi.
Ina wani mutunci ga macen da take bin saurayi har ɗaki, ƙarshe gashi ta bige da haifar ɗan shege.
Ya ishe ka, sai na maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba a rayuwarka.
Waye a nan? Mai ke a nan?
Ba komai.
Wannan ba jariri ba ne a hannunki?
Ɗana ne.
Kenan yanzu ya tabbata da cewa wannan yaron ke kika haife shi?
Wallahi ba ni na haifi yaron nan.
Hokkan mo mi waɗana mo du'aare.
Dan Allah dan Annabi kada ku cutar da ni.
Wayyo, wayyo, hawaye da yawa sun ƙare.
A ina kika samu jariri?
Ke, a ina kika samu jariri?
Jariri, inna lillahi. Fatima, so kike zuciyata ta buga? Kada ki ci amana ta, Fatima.
Magana ko kuwa?
Gaske ne Fatima ta ce wadda na ɗora ta akan tarbiyya da ilimi, kuma ilimin guda biyu, na kai ta har makaranta ta kwana ta musamman don ta yi kyakkyawar rayuwa, ita ce mai wannan abun? Yanzu Fatima, sakamakon da zaki min kenan.
Muddin Fatima ni na haife ta a cikin gidan nan, daga yau ku ajiye Fatima, ta riga ta mutu.
Zai fara zuwar muku ne 8 ga watan Jun a YouTube channel mai suna Mira Hausa TV da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan a Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare.